Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah. Sa'adatu, me haka? Ya za ki riƙa shinshina ni kamar wanda nake ɗoyin kashi?
Ba dole ba. Ka fita cikin gidan nan da turare da na sa maka, ka dawo da wanda ban sani ba, sannan ka ce kan na yi shinshine shinshine.
Sa'adatu, wannan sabon halin da kika ɗauka bana jin daɗin sa. Yaya zan fita in dawo? Ki riƙa min wani shinshine shinshine tsakani da Allah, kawai ki ce wani ƙanshi ya canja ko wani abubuwa makamantan wannan. Ni ba ɗan ƙaramin yaro ba ne. Turaren nan da kuɗi nake siya, ba da kuɗin uban kowa ba. In na fita yanzu na ga turare na kuma siya da kuɗi na na fesa, sai ya zama laifi? Ko a'a, mafi yawancin lokuta da muke zaune a majalisa, mai tallan turare ina zuwa ɗuɗɗuɗ ɗibi kowa ya ɗan shashafa masa hannu, ya ce a ɗan shinshina aji. In ka shinshina ka ji shi, shafiwa kake a jikinka. Dan kawai turare na ya canja sai ya zama kuma abin jidali. Kuma yanzu ke, fi sabilillahi, in kina da kunya, menene a ciki da zaki zo ki riƙa min ire-iren waɗannan abubuwa? Ai kamata ya a ce in na dawo gida ina ƙanshi abin alfaharin ki ne, ba ina wari ba. Wasu fa haka fa mazajen suke fita su ja musu gum, su gume musu ɗaki, ai ta neman turaren wuta, ai ta guma turarukan wuta, ɗaki ya ƙi daidaituwa. Amma ni lafiya lau na fita ina ƙanshi, na dawo ƙanshi ya ƙaru, maimakon ai murna da haka kuma sai ya zamanto wani abu ne da za a yi amfani da shi kuma a riƙa min wani barazana, ana min fiƙiƙita.
Gaskiya ne. Masu turare ba su lallaƙata muku, na gane. Ka ce dai kawai 'yar iska ka ɗauke ni, ko ba haka ba? Eh, kai ni ba yau fa nake zargin ka ba. Na daɗe ina zargin ka cewa kana neman mata. Ko dan kaga na sa maka idanu. Kai fa ni nan da ka gane ni, wallahi ba ƙaramar 'yar tijara ce ba, 'yar cin mutunci ce ni ba. Wallahi sa maka idanu kawai na yi, amma don ranan da na gano gaskiyar lamari, wallahi za ka sha mamaki, sai ka gano ni ba kan wallasa ba ce ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Sa'adatu, wannan wani irin al'amari ne? Fi sabilillahi, yanzu ke iya tsawon zamana da ke, ke zargi na kike? Wannan kishin naki ai ya haukata. Kina tare da miji amma ki riƙe masa wani kallo na daban. Ke biki taɓa kama ni da wani laifi ba, biki taɓa ganin wani abu ya faru da ni ba. Haka kurin ki riƙa saƙa wa kanki abubuwa. Irin wannan kishin ai matsala ne, kuma ba zai taɓa miki riba ba, za ki ji daɗinsa ba. In fita in je in dawo, amma ke kawai ga abin da kike tunani. Idan har za ki ɗauki wannan al'amarin a cikin rayuwarki, ai ba ki ba nutsuwa har abada. Tunda duk sanda na fita ga abin da kike tunani. Ni kuma da nake tafiya in barki a gida, ni ma in je in dawo kenan, ni kuma idan ni kuma wani abin ya shiga tsakankani, kin ga ai kuma lamarin aure na sai ya lalace da ni da ke. Ya kamata mu riƙa wa junanmu kyakkyawan zato. Me yasa kike haka?
Ai tun kafin na aure ka aka faɗa min cewa kana neman mata. Na yi iya ƙoƙari na kan na cusawa kaina irin wannan ra'ayin, amma kullum baka bani dalilin rashin yin hakan ba. Amma baka da damuwa. Duk ranar da na gano gaskiyar lamari za mu sa kafan wando guda ni da kai. Za ka sha mamaki na. Ai dama an gaya mani ‘yan matanka sun fi 600. Idan ka tafi nan, ka tafi can, a ganka da waccan, a ganka da wannan. Ka dai ji kunya wallahi.
Gaskiya kina da matsala. Ni ban san haka kike ba. Ni yanzu kin ga ba nan ce a gabana ba. Na dai je na riga na je na dawo. Duk abin da za a yi daga baya a yi shi, nan gaba za ki gane gaskiya. Ni ba na abincin ci.
Abinci dai. Yau ina nake da natsuwan da zan yi maka girki a cikin gidan nan? Ba abin da na girka.
Shikenan, ba komai. Bari in fita in nema, ga jakata nan. Bari in nemi abin da zan saka a cikina don ba zan zauna in kwana da yunwa ba. Farida, wannan ƙawar taki ina fa da matsala da ita fa.
Ta fa dame ni.
Ka yi haƙuri yaya, ka san mu mata fa. Na san halin Sa'a dama can tana da kishi, amma ban ɗauka kishin nata ya kai haka ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri yaya, zan je in mata faɗa.
To abin da iskanci fi sabilillahi, yarinya wani banzan kishi mara amfani na hauka. Kullun ita kenan da na dawo, kullun ita kenan da na dawo. Ka je kaza, ka je kaza, ka je kaza. Wai ba ni da aikin yi ne ko ba ni da sana'a? In na fita ba ni da aiki kenan sai zuwa gurin 'yan mata. Amma da safe da rana da daddare ta ɗauki kan mun wayoyi ta riƙa min bincike bincike. Ta yi waye, ta yi waye, ta waye da sauransu, banda dai na hana ta ma ɗaukan wayar. Ta duba min waya ta ce ta ga kaza. In na fita ta ce ga inda na je, in na dawo ta ce ga zance ga magana. Ya ake haka ne ni dan Allah?
Dan Allah ka yi haƙuri. Ita da ta samu ta shiga daga ciki, matan ga su nan da yawa a gari nema suke yi. Gaskiya bata kyauta ba, zan je in mata faɗa, ka yi haƙuri. Amma fa kai ma yaya kana da laifi. Kai ma fa kana da 'yan matan nan.
Na me?
Da Allah ma hakan ne yasa da yake take tunzura.
Da Allah ya ishe ki haka. Ban gane ina da 'yan mata ba. Ita 'yan maza ce ita? Ba a cikin matan ita ma aka zaƙulo ta aka aure ta ba? Ha? Shikenan ba zan kula kowa ba? Haka ake rayuwa? Wannan ai ba zance ba ne. Tunda an riga an aure ta da ita kuma ba sai ta tsaya ta biyayya ba a matsayin ta na matar aure. Me ta ga an mata da aka cutar da ita? Ba wani abu da nake mata na ƙwaruwa, zargi ne kawai, ba ta da wani tabbaci abin da take tunani. Ba ta taɓa ganin wani abu ba. Ha? Ke kin san waye ne? A to me a ciki kuma?
Gaskiya ne.
Duk ga 'yan mata nan an bari su Ruki, su Zuli, su Bebi, duk an ƙyale su ba aura ba, kuma ita an auro ta kuma ta zo gida daga zuwa.
Gaskiya ne, na san fa duk rigimar da aka yi. Ƙarshe kuma ka zaɓe ta. Zan je in mata magana, gaskiya ta yi kuskure.
Duk na je na gama kwaso yunwata. Na zo na tarar ba ta ma yi girki ba saboda tsabar shegen tunanin da take ta da shi a ranta.
Ba ta yi abinci ba?
Yi.
Shi yasa ya na ga kwana biyu duk ka rame.
A dole rami ba yarinya ta hana ni sakewa da na fita da na da gida na tuna ma ya zan ganta, kana haɗa ido da ta ganta a cikin wani da ta hum da ita, ita ba saniya ba komai ba, ta riƙa fafa mun haɗa rai tana shan kunu. Ba na so ne kada ba tafiya ba ta yi nisa ba fa a zo a ga ɗaya fuskar ta. Yawwa, rai kowa ne zai ɓaci gaskiya. Kar a ce daga yi ban riƙe ba, na yi na yi waye ne waye. Yawwa, shi yasa na ce gwara in gaya miki ki je ki ja mata kunne. Inda aka hau ta nan ake sauka. Ke kika haɗa ke za ki gyara.
Ba ta kyauta ba, ka yi haƙuri, zan je in mata magana, gaskiya kishin nata ya yi yawa kuma.
Saboda haka yanzu na zo ne in fito in ɗan ci tuwo tukunna in koma. Ya kamata kafin lokacin zagaya ki je gidan nan ki je ku yi magana da za ku yi da ita.
Na ba nisa, mayafi na kawai zan ɗauka sai in je in mata magana.
To ki je.
Amma kawai za ta je ta cuci kanta. Tunda ba kai niyyar ƙari ba ma ka ƙaro tun yanzu.
A to. A to ai na ma fara tuna haka yaran nan to ga su Zuli, ga su Bebi, ga su Ruki.
A'a, yi haƙuri yaya.
Ha, duk na haƙura na ƙyale su kuma ita an ɗauko ta kuma za ta zo ta yi min ganganci ta min shirme. Ha?
Gaskiya dai ta yi shirme, amma zan je in mata magana.
To ki magana da ita a wuce gurin nan yauwa kafin nan in koma gidan in ga al'amura sun caccanja.
Insha Allah.
Ke kika haɗa ke za ki gyara.
Insha Allah ba za ka ƙara ganin makamancin haka ba.
Yawwa. A to bari in je in karɓi tuwona. Sai na ji saƙonki inda kuka yi na ji.
To shi kenan, bara in ɗauko mayafi sai in zo. Dan Allah ki ga wannan abun kunya. Gashi nan abinki kina ta ɗiban tuwo kina ci, amma kuma kin hana mijinki.
Ƙawata ya na iya. Shi ya jayo wa kansa. Da nake ce mashi ya daina abin da bana so. Ya ƙi. Yanzu dai kin gani dai. Ga tuwon nan tare za mu ci amma kin ga ina ta cin abuna. Haka Allah ya nufa da mai kaza ya ci kai.
Ban gane ya jawo kansa ba. Kar ki manta fa. Ko kin manta da yanda aka yi ma har ya yadda ya karɓi soyayyarki. Kin san 'yan matan da suke son shi ko? Amma haka na ture su na cusa ki ya aure ki.
Ki ce gori kike yi min saboda na ce ina son yayanki. Goranta min.
Ai ba maganar gori nake ba. Ina so da in tunasar da ke. Abin da kike yi ba kya kyautawa. Ke abin naki ma ya wuce kishi, ya koma baƙin kishi da kuma zargi. Shi kenan ba zai yi waya ba, ba za a kira shi kenan yayi waya ba. Yanzu idan magana ya fita yayi mai muhimmanci ba.
Ƙawata. Ina zaune fa ake kiransa a waya. Ya kira su kira shi, ya kike so na yi?
Kuma shi kenan dan kin ga lambobin mata a wayarsa ba business? Shi kenan ba a business da mata?
To, gaskiya ne.
Atamfa yake sayarwa ko shadda? Da zaki ce min wai shi wai ƴan mata suna business. Kin gani ba duk ban yarda da wannan ba. Kawai su daina kiran shi ya daina kiran su, kawai a zauna lafiya. Ai cewa kika yi ni nace ina son shi, kin koga soyayya ce. To mutumin da kake so ta ya zaka kuntata mishi? Kin ga ki da yi wa yayanki magana. Ni dai ba na son tashin hankalin nan nima. Kawai i janye abin da yake yi i daina. Kawai ya bari mu zauna lafiya ni da shi. Yauwa. Yara.
Na ji, amma kin san halin shi ba shi da biye-biyen 'yan mata. Kuma kin san yadda yake da farin jinin 'yan mata. Ya za ki yi da wannan? Ki ɗauke kai tunda dai ba gani kika ya tafi zance ko kuma yana kula-kulan ba, ki ɗauke kai wata ran sai labari.
To ƙawata, ina zaune fa ake kiransa a waya. Ya kira su kira shi, ya kike so na yi?
Tunda dai ba gani kika ya tafi zance ko kuma yana kula-kulan ba, ki ɗauke kai wata ran sai labari. Dan kin ga nan ban mace shikenan kuma soyayya suke yi?
Kin ga sanin cewan yana da ƴan matan ne shi yasa kika ga kullum muna samun matsala. Ya ki daina kiran shi, sun ki daina kiran shi. To ya kike so in yi? Na yi bala'in nan, na yi kishin nan, na yi masifan nan, ba safe ba rana ba da daddare ya ki canjawa. Ni kuma kin sani da tsagwaron tsabagen kishi na. Ina son yayanki, ke ma kin sani, ke da bakin kika faɗa ni nace ina son sa. To kin ga kuwa ai ban san abin da zai sa in kuntata mishi ba.
To ya za a iya canja ke ma baki canja ba. Me ma to yayi da zai canja? Me yayi? Ni na ga halayensa masu kyau ne. Ke ce dai kika canja hali. Ni ban san ki da irin wannan. Na san ki dai da kishi amma ban san ki da irin wannan baƙin kishin ba.
Ƙawata, ni nake zaune cikin gidan nan. Ki gaya mashi don girman Allah ya canza. Ni ma ba son tashin hankalin nan nake ba. Kin san yadda nake son sa, kin san na kuma da rashin haƙuri da kishin tsiya. Dan Allah ki gaya mashi. Duka dai ko dai ma me shi i janyo. Kin ga da yanzu dai wannan ce ma na rage mashi, amma dai yanzu ƙawata kawai ki yi magana ya daina. A zauna lafiya, ni ma zan bari. Yauwa.
Insha Allah zan masa magana.
To dan girman Allah ki taimaka ƙawata ki mishi magana dan Allah ya canja.
In Allah da ki kwantar da hankalinki ba dai nan ban mata ba. Insha Allah zan mishi magana da ya goge.
Shi yasa nake son ki. Ni ma insha Allahu zan canja. Har kin sa tuwon ya fita raina amma zan cinye.
Yawwa. To in an cinye dai dan Allah shi ma a je a adana mishi nashi.
Kar ki damu.
Yau dan Allah.
Ina tashi indomi zan dafa mai.
Yau a faranta mishi yau ya ji daɗi.
Indomi da ƙwai zan dafa mishi.
Ni kuma in har na kira shi a waya ya ce min kin faranta mishi, kin gama kuma ke ni da kaina ma zan ɗau wayar tashi in goge lambobin.
Allah.
Sosai ma.
Kin taimaka min ƙawata. Ke ma bari in ɗibo miki tuwon.
A'a ni a ƙoshe nake, ba na ci ci kayanki.
Allah. To ai shikenan. Yara ya tarar da ragowar. Amma fa ƙawata fa miyan nan ta yi daɗi.
Allah. Ke dai kwashi tuwo. To, yaya na je mun yi magana da ita. Insha Allah komai zai daidaita. Amma fa gaskiya yaya, idan fa kiɗa ya canja dole rawa ta canja.
Haka ne, haka ake cewa.
Ya kamata a ce kai ma wannan 'yan matan ka haƙura ka rage su.
Ni na rasa wannan wani irin masifa. Kullum ku ta magana na akan ƴan mata, ƴan mata, ƴan mata. Wai ni wai ku dan Allah ku wai kai. Ƴan matan nan da yake gani. Dama magana ce ta kafin mutum ya aure. Kuma ana mu'amaloli da su wata ba ma ka sanin cewa ma akwai alaƙa ta soyayya ko da sauran sai tafiya ta yi nisa. Kullum ta Allah sai na dintsi guda 20 na goge a wayata. Dan a mana to dan a dinga rage sun gaba ki ɗaya.
20 yaya?
Ha?
Ta. Sai ka ce mai buhu-buhu?
Ai na yi ƙoƙari. Ayo ba magana buhu bace ko wani abu. Kan wayata kaɗai lamba 2000 ke ɗauka.
A lallai dole ta yi kishi tsakani da Allah.
To zallan ƙatti zan zuba jiki gaba ki ɗaya? To wannan ai wani abu ne daban amma ai ana rage ba an gaya miki an bari. Kuma ni yanzu ta neman yadda za a yi ma a ci abinci a gidana nake ba ta wani magana abun nan ba. Shekaru sun tafiyar ma da yanzu ba ka da tunanin wai ka zo ka dinga yin wani kule-kulen wani 'yan mata ko waye da sauransu. To yanda take min ne bana jin daɗi ta bi ni a hankali mana cikin lallama eh ni dai ta waye gaba da wani.
Kai ne amma kuma yaya abin da kake ne shi yake tunzura zuciyarta yasa take maka haka.
Ba fa ni nake zuwa ba fa. Ba fa zuwa nake ba fa. Kuma ban taɓa ɗaukan waya na buga wata a gaban ta ba ki tambaye ta za ta faɗi tsakani da Allah. Bugo min ake yi. Kuma ka bugo mutum ya bugo ka bashi amsa na ma daina ba da amsar ma gaba ɗaya ma ba na ɗauka kuma sai azaba to da na fita kuma sai ta ce wai na fita wayoyi nake ta bubbuga. Kin gane ai? Yanayin ne ya zo a haka ya za ka yi sai a hankali.
To, amma dai ya kamata a gyara ɗin tunda ita mata ce za ta gyara. Matuƙar ka daina mata wannan kula-kulan matan a waya.
Za ta gyaru.
Ba matsala. Za a san yadda za a yi in Allah ya yarda. Zan ta gaya musu in ta musu nasiha. Su ƙyale ni haka. Saboda yanzu ni ko ɗaurin aka yi a kanwa ba zan karɓa ba saboda ba ni da kariyar da zan iya daɗawa yanzu. Ko ba haka ba? Eh, kwana nawa ne da yin abun ma?
Yaya nasiha ai ba za ta musu ba. Kawai in ma sun kira duk ka dinga sa su a blacklist mana.
Allah ko? To ai ko zan daɗe ban ƙarasa ba ne ba matsala za a riƙa bin su a hankali a hankali.
Yau kai fa.
Eh, a haka a san yadda za a yi kuma.
Ko don ka zauna lafiya da matar ka samu kai ƙiba.
Ba komai insha Allah yanzu dai komai normal dai kun gama magana da za ku yi.
Komai ya dawo daidai.
Shikenan zan je in ɗora daga inda kika tsaya. Eh, ba damuwa. Shikenan.
Ya kamata ka ji tun ta ce yanzu ta ajiye maka abinci.
Ina ci abinci na sai dai kawai dai ci ban san yadda al'amarin za su kasance ba.
Ka cusa haka nan da nan ka fi saurin yin shigowa.
To shikenan. Ni bari in gudu. Sai mun yi magana.
To a gaishe ta.
Ki gaishe su in sun dawo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An dawo?
Allah ya nufa.
To dama abinci ne na kawo na ajiye maka.
Bismillah.
Abinci na kawo maka. Kaga sai ka sauko ka ci.
To gaskiya ban yi tsammanin cewa zan dawo in tarar da abinci a gidan nan ba, da haka kin ga fitar da ni dama abincin na tafi nema kuma Allah ya sa na samu na ci.
To ba damuwa. Daman ina so in faɗa maka cewa ka yi haƙuri da abubuwan da suka faru. Na yi nadaman duk wani abu da ya faru tsakanina da ni da kai, dama can laifinka ne kai ka janyo. Kuma insha Allahu in dai ka canja za mu ci gaba da zaman lafiya a cikin gidan nan. Ni ma ba jin daɗin tashin hankalin nan nake ba.
To amin. Sa'adatu dama kuskuren da kika yi shine kai tsaye mutum ba zai iya canjawa ba a ce kawai ka sami yadda kake nema. Kuma yanayin da kike biyo min ɗin ne kwata-kwata bai dace ba. Ki rinka tunawa cewa fa ni mijinki ne ko ba haka ba. Kuma abubuwan da kike tsammani da yawa ba haka suke ba. Kuma abun nan ba fa ni nake ba fa. Al'amarin nan zuwa yake. In a ce ni ne nake ɗaukan waya in buga ko wani abu makamancin wannan shine za ki dinga la'akari da shi ko ba haka ba. Amma zargi tsakanin miji da mata kuskure ne. Bai dace ba. Kin gani?
To Allah ya sa. Burina kullum mu zauna lafiya ni da kai.
Alhamdulillah dama haka ake so. Laifinki ne gaskiya. Kin ɗauki abin da zafi kuma ya kamata a ce an taƙaita. Kuma abubuwan nan dai ba wai da gayya ake yin su ba ko ba haka ba. Zuwa suke. To in irin abu ya zo haka sai ka rungumi ƙaddara ka ga yadda al'amura su kasance. A bani dama na yi abin da ya dace ko ba haka ba.
To ka ɗaga mana.
A ƙyale shi kawai. Kin ga.
To ai na gani. Ai ni daman dai matsala ta ɗaya na ce a daina ɗaukan wayan mata a cikin gidan nan. Amma gabaki ɗaya duk wanda zai kira ka ka dinga ɗagawa, namiji dai ban cika ɗaga ba.
Ƙyale shi Isa kafinta ne kuma na gaya miki gyara ne dama ofis ɗinmu akwai wani katako da ya ɓallo to shine muke so a ɗan bubbuga masa ƙusa ko zai ɗan dawo ya saitu. To kawai gwara ya ƙyale ni kawai ni na yanke shawara na daina ɗaukan wayar kowa in na dawo gida kawai lokacin iyalina ne kawai in na fita duk wanda zai mu'amala da ni yayi.
To ka sani ko cewan ya gama ne? Shi ne yake kiran ka ka sallame shi?
Ƙyale shi kawai. Ma haɗu gaba. Abin da za mu yi yanzu yau ba ɗan shayi shayi ne?
Da kwai shi.
To a ɗan tafarfasa min shi da Allah a ɗan ɗinɗima min shi.
To dama dan na ga na yi tuwo ne shi yasa ban ɗanɗama maka ba, amma bari in je in kawo maka.
Ba ni shi na san nan da dai da minti 5 ai wataƙila kin gama. Ko kuma ki da sai kin gama. Fita na fita za ta ji. Minti 5 ai zan iya gama. Assalamu alaikum.
Hello, sweetheart. Usi baby. Ba wani abu, bari zan kira kin Allah yadda. No, kar ki damu. Zan shiga banɗaki ne. Sai kika ji murya ta ƙasa ƙasa. Kin ga bai kamata mutane su ɗan ji ni ina ta maganganu ko ba haka ba a gurin abin nan. Zan kira ki, kar ki damu, kar ki damu. Kar ki damu, ba matsala, ba kina raina. To, love you. Missed call. The number you are calling is not available at the moment. Please try again later.
Ikon Allah. Na shiga tara. Mai hali dai baya barin halinsa wallahi.
To, masu kallon mu, wannan a gidan aure kenan, ire-iren waɗannan suna faruwa. Kullum abin da muke magana a kai shine in ka san halin mutum sai ka san kawai yanda za ka yi ka zauna tare da shi, ka ci maganin zama da shi. Shi ne mafi kwanciyar hankali. Biye-biyen layin waya da waye da sauransu duka ba ta taso ba. Abin da ya kamata ke ki la'akari da shi, ya mijinki yake, me yake ɗaukan hankalinsa. Ba a makara. Za ki iya nemo hanyoyin da za ki bi ki magance shi ki dankwafe shi a gida. Abin da yake ɗaukan hankalinsa a wajen, ke ki magance matsalar sai ya dawo da shi gida. Kar ku ce wai ba a yi, gaskiya yana yiwuwa. Yana yiwuwa ana iya dankwafe namiji a gida ba ta hanyar komai ba, ta hanyar kyautatawa da yi masa abin da yake so. Wannan dalilin ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da dama ga mazaje su auri mataye da dama saboda su samu abubuwa mabambanta. To in kina da wayo ko ko a'a idan kuna da wayo sai ku gano me da me da me da me da me mijinku ya fi so. Kar ki yi mamaki yanzu wani mijin kawai yana so ya ga mace ta yi kwalliya da kore, in dai ya gani sai an ɗauki hankalinsa. Ita kuma wannan ta zo ta yi min da blue kuma dark blue misali, ko ba haka ba? To idan kika gano yana son haka, kayanki su zama waɗannan kalolin, ba ki da sama da mijinki. Duk wanda kike tunani bayan wanda kike tare da shi ne. Duk abin da mace take hange idan ta bar gidan wani ta tafi bata san halinsa ba, kafin ta saba da shi lamari ya riga ya lalace. Kada mace ta je ta yi katankatana mutuwar gaban almuru, ko ba haka ba? Nan sun gama ci, nan kuma baki tsaya an ci da ke ba, ko ba haka ba? To akwai buƙatar mu riƙa sanin menene abin da abokanan zaman mu suke ciki, kar mu yi gaggawa idan muka fara mu bi abin a hankali. Ku kuma mazaje a ji tsoron Allah, don Allah don Annabi. Amma ɗan wannan canjawa da shi wannan ɗan Isa kafintan da ya saka, ai duk hali ne na tsoro, yana ɗan tsoron kada wani abu ne ya faru, shi sa ya ɗan caccanza, kaga sai a rana take yi. To ai in aka yi miki haka ai kin gane ma ashe ana ganin kimar ki tunda har aka ɓoye suna. Akwai bambanci da namijin da zai zo gatse-gatse a gaban matarsa yana kula wasu kuma yana nuna mata cewar bata isa ba, yana mata gadara. Wannan baya daga cikin tsari na tarbiyya saboda duka girman namiji martabarsa bai wuce matarsa ba. Mata ta gari rabin arziki ce. Mu yi ƙoƙari mu yi wa junanmu adalci tsakanin maza tsakanin mata. Mata mu yi haƙuri da bin ƙwaƙƙwafi da zazzafan kishi ta hanya mafi sauƙi za a lallaɓa. Yanzu a baya yana ta fuffuka amma jin cewa ga shi ta dawo ta saitu tana lallaɓa shi, da ta kama shi ya ji bai ji daɗi ba, kunyar haka ma ta ishe shi, dole zai gyara. Kuma daga yanzu da zarar ta ga ko da Hudu mai makani za ta gani ta san cewa ba fa mace ba ce, ba namiji ba ne, ko ba haka ba, ta san mace ce, saboda haka sai a kiyaye. Maza wataƙila ku ce na tona muku asiri. To magana ce ta gaskiya, mu so muke a zauna lafiya a gidajen aure. Duk wanda ya ci gaba da yin haka to matarsa ta gano me ta rasa, ba ta tashin hankali da musiba ba, ko ba haka ba? Ta lallaɓa mijinta a zauna lafiya, girki ta iya, girki ne bata iya ba, a nemo wanda za a gyara masa a ci ɗa'am lafiyayye, ko ba haka ba? To wannan na daga cikin abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan shiri na gidan aure, da fatan kuma za a ci gaba da bibiyar mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba daga wannan tasha tamu. Kuma ga lambar waya nan kamar yadda muka saba ambatawa. Idan an kalla an fa'idantu da abin da aka yi, to a yi mana sharing zuwa wasu su ma su gani domin su amfana. Ga lambar waya nan da za a kira mu ko turo saƙo ko a WhatsApp ko kuma kira ko text message ko kuma inda wanda zai ba mu gudunmawa a cikin shirin nan muna maraba da shi, ko kuma wani ya kawo mana talla da za mu saka a wannan kafa da muke yaɗa wannan shirye-shirye a ciki.
A madadin 'yan uwa da muke tare da su da uwar gida na sarautar mata ko sai a gyara. Yawwa. So wannan shine inda muke kuskure Allah ya gafarta mana, inda muke daidai kuma Allah ya haɗa mu da mu da ku a cikin ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Please subscribe.
Yes.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yaƙi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.